Ta ce masha Allah malam, da Allah mai hukuncin mai wa mijinta tsaki idan ya mata magana akan wani abu?
Wannan mushkila ne, ba tambaya ba ne. Da ni da shi da kai da matan sun san saki ba daidai ba ne. Me shi an tambaya?
To malam, mijin da ake mishi me zai yi? Ita kuma take ya kamata yi.
A'a, ya iya hankura, iya hankura.
A'a.
A'a, in ce daka ko in ce saka.
A'a.
Iya hankura.
Eh, ba zai da wani abu da kamar eh.
Eh, ita mata sun ce wannan ta hauka. Wanda ya aure ki ya je gida ya ba kanninki kuɗi, ya nemi sadaki, ya abubuwa, ya kawo ki a gida, ya baki gida, kuna zaman lafiya, ki zo ki masa saki.
Na'am. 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 Mm.
Da me zai ji?
Gaskiya ne.
Da me zai ji malam?
Na'am.
Aure soyayya ce, saki ai tashi hankali ne.
Na'am.
Akwai raini kenan sakin.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ya za a zaman lafiya?
To malam, ita yanzu misali ta take wannan, idan mace ne ta turo wannan tambayan, ita da take yi, wace nasiha malam zaka mata? Shi kuma mijin da ake mishi, wani nasiha za a mishi?
Ce ta mijin na riga na faɗa ce iya hankuri, shirya da ita ce abin da take ba kyau.
Ya mata nasiha kenan.
Eh, amma mu a nan in ka goyi bayan miji zai iya sake ta kan sake. Saki a nan wurin ya fi ruwan sanyi sha.
Subhanallah.
Kuma ga zawar sun cika mana duniya.
Na'am.
Ikara hankuri.
Mm.
Ita mahaukaciyar da bata san ciwon kanta.
Na'am.
Mijin da yake zama da ke maimako ya zama wannan sakin shine lale da zuwa, sande zuwa, habibi. A faɗa wannan amma babu. Ta kumbura ka kumbura, waye shiga ba? Kamar maciji da abin nan ne kwado.